Daga ƙasashen ƙetare, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta ƙwace iko a wuraren da suka fi muhimmanci a kan iyakar Gaza da Masar, wajen da aka fi sani da mashigar Philadelphi, kuma hakan na nufin ta ƙarfe iko a dukkan iyakar Gaza. Kakakin rundunar tsaron Isra'ila ya ce sun kuma tarwatsa hanyoyin ƙarƙashin ƙasa aƙalla guda 20 waɗanda Hamas ke amfani da su wajen shigar da makamai Gaza. Sai dai wata kafar talabijin ɗin Masar ta rawaito wata majiya da ke musanta wannan iƙirari, tana cewa Isra'ila na ƙoƙari ne domin kare kutsen da sojojinta suka yi cikin birnin Rafah na kudancin Gaza. Wannan sanarwa na zuwa ne a lokacin da ake ƙara shiga fargaba game da halin da ake ciki a yankin. Mr. Hagari ya kuma shaidawa wani taron manema labarai cewa babu tabbacin ko duka hanyoyin ƙarƙashin ƙasar sun ɓulla cikin Masar ne, amma ana ci gaba da gudanar da bincike. A baya ma Masar ta taɓa sanar da cewa ta rusa wasu hanyoyin ƙarƙashin ƙasar da suke yankin a wani mataki na daƙile safarar makamai.